Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Zainab ta ce, "Amal, ke mahaukaciya ce, an san so cuta ne, amma haƙuri ai magani ne. Kuma Ubangiji shi ke jarabtar bayansa da soyayya, me zai hana ki bar masa zaɓi? Duk yadda kika so ki koma ga Yaya Abbas, idan Ubangiji bai nufa babu ta yadda zaki ki koma gare shi. Kuma ni ina jiye miki tsoron aikin da na sani." Zainab, ki yi shiru, ina son Yaya Abbas, ko da a ce babu alkhairi zan iya jurewa. Zan iya jurewa cikin kowane yanayi, ba zan ƙosa ba. Zainab ta ce, ki yi haƙuri, ina tsoron kada rayuwarki ta shiga garari ne. Wallahi ina mai tabbatar miki cewar duk duniya ba za ki samu mai son ki kamar Yaya Anwar ba. Da sauri ta dakatar da ita tare da ɗaga mata hannu, Zainab, ya isa haka. Wallahi na gaji. Dama abin da ya kawo ki kenan, gaya mini nawa ya biya ki. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Amal, ni kike gaya wa haka? Tabbas duk wanda ya nisa baya jin kira. Amal, kin halaka. Wallahi kin gama yawo, nan gaba zaki zama abin tausayi. Baki da imani. Ban san haka kike ba. Azzalima ce ki. Damuwar ki kadai ce damuwa. In garman namiji mai tsafta da jarumta irin Anwar, lokaci ɗaya kin sanya shi ya susuce. Kin sauya mishi kamanni, kin raba shi da dukkan farin ciki, kin maishe shi tamkar wani almajiri. To ki sani Allah baya barin haƙƙin wani, ba zai bar ki ba. Ta miƙe a fusace ta ɗauki hijabinta ta waje, ita kam hakimar sai faman huci take, ko kaɗan bata yi yunƙurin binta ba. Matakin da za ta ɗauka a kan Anwar kawai take hararowa. A ƙofar gida ta tsaya tana kuka. Kin ji da kunnenki, kin ji yadda nake ji ko? Da sauri ta ɗago kai suka ido biyu da Anwar. Idanun sun yi jajir, ta yi saurin ɗauke kai saboda yadda take jin zuciya tana ƙoƙarin bugawa. Ya Anwar, ba autar mata bace ba, me yasa ba za ka ƙyale ta ba? Ya murmushi mai ciwo, lokaci ne Zainab, ni dai na miƙa lamarina ga Ubangiji, da zarar lokaci yayi zaki ga na rabu da ita. Ko da bana so, shigo mota na mai da ke gida. Ba za ta iya jurewa ba, Anwar ya tsaya mata a rai. Tilasta shaida wa Hajiya Fati abin da ke faruwa. Cikin tafa hannu Hajiya Fati ke sallallami cike da mamaki. Ashe yaron nan ba zai daina bibiyar rayuwar yarinyar nan ba. Haƙiƙa shedancinsa ya girmama. Anya ko Abbas yana da hankali? Abbas ɗin ne ya shigo kamar wanda aka jeho. Wayar sa riƙe a hannunsa yana faman latse-latse. Ya ci karo da kujera, sauran kaɗan ya faɗi. Ya ja tsaki, ya ɗan dubo Hajiya Fati, ya ɗaga mata hannu. Sannu da gida. Ta dakatar da shi. To fasinjan jahannama, ka dawo ina da magana da kai. Ya yi tiris cike da mamaki. Wani irin suna ne wannan ta laƙaba masa? Amma yanzu mamakinsa ya ƙaru lokacin da ya hangi Zainab ya sha jinin jikinsa. Ya jinjina kai. Wani irin duban tsana take masa tana huci. Wallahi muddin baka fita a rayuwar su Anwar ba sai na tsine maka. Da sauri ya dube ta, Momi? Ta kaɗa kai, i haka nake nufi. Idan kuma kana son ka tabbatar to ka ci gaba da bibiyar su. Nan ta bashi ta shige ciki, wani irin kallon zan kashe ki yake yi wa Zainab, da gudu ta rufa wa Hajiya Fati baya. Fasinjan jahannama. Ya maimaita sunan da ta kira shi da shi. Tana jin shigowarsa amma yadda take jin jikinta bai bata daman guje masa ba kamar yadda ta saba. Da sauri ya nufo kanta yana ƙoƙarin ɗaga ta, ta janye jiki, dole ya koma gefe yana dubanta. Cikin na wahalar da ita, ya ce a ransa. Amal, ki bani dama in taimaka miki. Ta kaɗa kai da sauri, bana son kirki. Ka ƙyale ni, ba za ka taɓa burge ni ba, ka rabu da ni. Ahum, Amal kenan. Ni ba kirki nake son nuna miki ba. Ki tuna kare lafiyarki a gare ni tilas ne. Ka bar ni in huta, kada ka kashe ni. Bana son jin motsinka, bana son ganin ka, kana cutar da ni, don Allah ka ɓace min da gani. Hankalinsa ya tashi da jin wannan furuci nata. Amal, ni ne ba kya son gani? Ta miƙe tsaye da ƙyar kamar wata 'yar maye. Na tsane ka, ka raba ni da komai nawa. Farin ciki na, kakata, aminiyata wacce nake jin ta tamkar jini na, wacce take share min hawaye a duk halin da na tsinci kaina, ka raba ni da Zainab, na tsane ka. Ta rushe da wani irin kuka, jin kukan yake yi har cikin ransa, ya zuba mata ido kawai. Ya Anwar, idan baka rabu da ni ba, ba za ka taɓa samun farin ciki ba, don Allah ina roƙonka ka rabu da ni. Ina tsoron kada wata rana in cutar da kai. Amal, kada ki manta akwai bebi na a tare da ki.
Mutu ka raba. Da zan iya da tuntun na rabu da ki. Ta katse shi, saboda ina ɗauke da wannan wahalallen cikin yasa kake tunanin mun zamo ɗaya? Kake tutiyar ba za ka rabu da ni ba ko? Da kyau, na fahimta. To bari ka ji, yadda kake ji ba za ka iya rayuwa babu ni ba, haka ni ma ba zan iya rayuwa da kai ba. So so ne, amma son kai yafi. Don haka na ce da kai na gaji, na gaji. Ya matsa gefe yana kallon yadda take magana, gaba ɗaya tunano rayuwarta da ƙurciyarta yake yi. Amal gaba ɗaya ta sauya, Amal mai kunya ta rikide, subhanallah. Kalaman mami suka dinga yawo suna dawo masa a kunne. Kana tunanin babu wanda ya san kwamacalar da kake aikatawa a cikin gidanka? To bari ka ji, kifi na ganin ka, kuma ni ma daga yau bana tare da kai muddin baka rabu da Amal ba. Kada ka sake dosar inda nake. Ya sake ajiyar zuciya ya koma ya dube ta inda take ta faman kuka. Shikenan, ya isa, yi shiru, zan je za mu yi magana da kaka. A'a, wannan ba rayuwar kaka ba ce, rayuwar mu ce ni da kai. Ki haƙuri, ina jin nauyinta, dole in sanar da ita in kuma shaida wa mami na. Idan har na sanar da su ko da ba su amince ba, zan yi yadda kike so, kin yadda? A hankali ta sassauta kukanta tare da ɗaga kai. Saboda rigimar ta ya ƙi dawowa gidan da wuri, sai can dare ya gama sakankancewa ta yi bacci. Cikin sanda ya shigo gidan. Astrum ta rabka uban tagumi, talabijin na kunne, amma hankalinta ba a kansa yake ba. Da ganinsa ta saurin miƙewa tana bin sa da kallo. Ya sassauta fuska, "Amal, baki bacci ba?" Kaɗa kai ta, ya ce, "To sanninki da gida." Ya shige bedroom ɗinsa ya rage kayan jikinsa, ya shige bayi ya ɗauro arwalla, ya fito ya shimfiɗa dadduma zai tada sallah ta shigo. Bai kula ba ya tada sallarsa. Ta zauna a gefe tana faman huci. Da ya idar ya ɗaga hannu yana kai kukansa ga mahaliccinmu. Gaba ɗaya addu'arsa akan neman zaɓin Ubangiji ne. Duk wanda ya nemi zaɓin Ubangiji kuma ya azama cikin lamarinsa, to ba zai yi nadama ba, domin Allah Maɗaukakin Sarki ne da kansa ya sanar da haka a cikin littafi mai tsarki Alƙur'ani. Sai dai har lokacin bai karaya akan santa ba. Bayan ya shafa ya miƙe, ya linke darduma, ya koma ya zauna yana fuskantar ta. "Yaya aka yi Amal, kin zo ne zaki kwana tare da mijinki?" Da sauri ta kaɗa kai, ya murmushi, "Kin ci abinci kuwa? Ko sai na fita na samo miki ko indomi za a dafa miki?" Ta kaɗa kai, "Ba zan iya cin komai ba saboda mi. Na ƙoshi, na zo ne akan maganar mu da ka ce za ka gurin kaka. Ta amince? Ko da yake ka ce ko bata amince ba za ka rabu da ni." O Amal, kin ɗauki zafi da yawa. Me yasa ba za ki miƙa lamarin nan gurin Ubangiji ba? Amal, da sauran lokaci, akwai abin da nake jira. Idan har kina son na sake ki, sai kin kwantar da hankalinki. Da zarar kin haifa min ɗan da ke cikinki, to zan yi yadda kike so. Ta zaro ido, "Ni fa na gaya maka ba zan haihu ba." "To na ji, na yadda, amma ina son ki min taimako ɗaya. Ina ji a jikina bani da tsawon kwana a duniya. Wallahi dab nake da mutuwa. Ki bari mutuwa ta raba mu, kin ji?" Da sauri ta dube shi, "Yaushe ka fara bin malaman tsibbu?" "Ko ɗaya wallahi Amal, na kusa mutuwa, don Allah ina neman alfarma." Ya matuƙar maraice murya, gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi, tana tsoron mutuwa fiye da komai. A hankali ya dinga natsar da ita. A wannan daren ya samu farin cikin da ya daɗe bai samu ba, har kuka sai da Amal ta yi. Tana tausaya wa kansa, ina ma za ta ba shi haɗin kai su yi tsabtatacciyar rayuwa. Ko da gari ya waye bai iya fita ko ina ba, ya yi matuƙar mai da kansa kalar tausayi, yana kula da duk wani motsinta. Burinsa ya faranta mata. Ɗaki ya shiga ya fito riƙe da leda a hannu ya miƙa mata, ta karɓa cikin rashin sanin abin da ke ciki. Ta warware, waya ce a ciki sabuwa dal. Wani sanyi ya ratsa dukkan sassan jikinta. "Na gode ya Anwar." Abin da bai taɓa ji a bakinta ba kenan. Yau su Amal ne har da murmushi. Wayar da layinta da caji, me zai faru? Allah Allah ta dinga yi ya fita don ta samu damar kiran Abbas. Ta shiga lallatsa wayar, babu lambar kowa a ciki sai tasa. Ta saki fuska kamar gaske. Hakan ne ya sake haifar masa da natsuwa. Washe gari da wuri ya fita gurin aiki. Maganar Alhaji Abdullahi da ta Zainab ta kankama har an kai ga sa rana. Inda ya rage saura wata ɗaya biki, sa Alhaji Ishaq an samu yadda ake so, ya shige wa Alhaji Abdul sosai. Duk da ba yawan zuwa yake ba, amma ko da yaushe suna haɗuwa ta waya. Haka duk lokacin da suke waya yakan dinga tunanin inda ya san wannan muryar. Zainab kam tun farkon haɗuwarsu ya gama tafiya da ita. Zuwansa uku gurinta amma sun yi shakuwa mai tsanani. Sunan Alhaji ya kewaye unguwar saboda yadda yake wasa da naira. Musamman yadda ya kawo akwatunan kayan lefe.
Saiti uku haɗi da makullan dan ƙarerriyar mota mai lumfashi. A nan Alhaji Ishaq ya ƙara sara masa. Ga kwangiloli da yake faman yi masa hanya, ko waya suke wani girma yake bashi. Yau ne ya aiko da bandir ɗin shaddoji masu tsadar gaske da atamfofi a rabawa waɗanda za su halarci ɗaurin aure tare da ƙawayen amarya. Ko unguwa ta ƙara ɗauka. Allah sarki, haka abin yake, wani jinkirin yakan zamo alkhairi. Ita kanta mami wacce ta yi silar abin ta gama rawarewa. Ko da yake yayanta ne ya ji da wasu tsiraru daga danginsu, abin da ya bata tsoro ko da suka zo kawo kayan lefe babu wanda ya waiwayo gidanta. Alhaji Abdul ne ya dinga kwantar mata da hankali tare da alƙawarinta mata cewar muddin yana raye komai zai daidaita, amma fa ta ci kuka, don haka ma bata cusa kai cikin sha'anin ba. Sunar abu ya ƙaru, sai firirita ake tamkar ita ce amarya. Ita ce mai baiwa wanda ta ga dama ankon. Ita ce ta dinga tsara yadda bikin zai tafi. Da yake ita Zainab bata damu da duniya ba sam, don haka ta sa wa Nur ido ta gayyato ƙawayenta gogaggu. Tun ana saura sati 2 biki aka dinga yaɗawa ta kafar labarai. Ƙaton fili Alhaji Ishaq ya siya a bayan layinsu, inda Alhaji Abdul ya aiko masa da maƙudan kuɗi don ya gina wa baƙinsa masauki. Wannan kenan. Duk yadda suke da Abbas bata taɓa nuna wa Anwar ba, ta yi masa kwanciyar mage mai ɗaukar rai. Kullum naci Abbas ke yi mata da magiya akan yana son su haɗu. Kullum tana shirya dabarar da Anwar zai batta, sai dai babu alamar bari. Yau kam Nur ce ta kira ta a waya tana kukan cewar son ta zai kashe yayanta. Yanzu haka yana kwance a asibiti, duk yadda za a yi ta daure ta zo su gana da yayanta. Abin da Nur bata sani ba, Zainab na jin ta, sai dai sam bata nuna mata ta ji ba. Amma ta sa a ranta za ta yi maganin abin. Gaba ɗaya ta ɗaga hankalinta da kuka akan lalle sai ya bata ta je ta dubo kaka. Don ta samu labarin cewar kaka na nan kwance babu yadda take. Tilas ya amince mata, ko da yake bai yi mamakin rashin sanin rashin lafiyar tata ba. Saboda rabon da ya je unguwar har ya manci. Duk a dalilin yadda 'yan uwansa ke kai komo akan auren Zainab da Alhaji Abdullahi sau ɗaya, yau ji yayi hankalinsa ya kasa natsuwa yana son binta. Washe gari da sassafe ta gama kimtsawa, ko karyawa ba ta ba, yana ta lallashinta akan ta daure ko ruwan Lipton ne ta ɗan sha. Firtaƙi kuka kawai take yi, wai bata san halin da kaka ke ciki ba. Mamakin rikicin irin nata yake yi. Ya kaɗa kai, gaba ɗaya halayyarta sun sauya. Amal, ki bari in shirya, na fi son na kai ki da kaina. Ni ba zan iya ba, ka taho kaka na jin jiki, ba lalle ba ne ba ma na same ta da rai. Zai sake magana kurum ta zarin mayafi ta ƙara gaba abinta. Yadda take ji a ranta kamar za ta rasa Abbas. Wani irin azaba take ji a cikin ranta, da sauri ya ɗauki makullin mota zai bi ta a haka. Duk da bai kimtsa ba, lokacin da ta tabbatar shi zai kai ta duk ta ruɗe. Ya Anwar, da ma ka bari na je da kaina. Ka ganka fa, baka kimtsa ba, ba zai yiwu ba. Ni ma ina son na ga kakar. Ta turo baki, ƙoƙarin buɗe mota yake yi. Ita kuma ta nutsa cikin tunanin neman mafita. Ina kuma kuke shirin zuwa? Muryar Zainab suka ji, gaba ɗaya suka juya. Riƙe take da hannun kaka, jikin Amal ya hau tsima. Ta haɗa wani uban gumi, Zainab ta ƙunshe dariya a ciki, satar kallon Anwar take yi. Idanunsa na kanta, gaba ɗaya jikinsa ya gama yin sanyi. Ya ƙara tsorata da lamarin Amal. Tabbas, iri ya yi kama da mutum. Shin da ina take shirin zuwa? Ta mai da kai ƙasa, kaka ta ce, auda fita suke shirin yi? Ashe da mun da ki gurbi. Kaka da kanki? Zainab, laifinki ne, me yasa baki yi waya mu mun zo ba? Yanzu mu ne ya kamata a ce muna zuwa ganinki. Idan kina son ganin mu, da kin sa an kira mu. Ko minti 10 ba za mu ƙara ba za ki gan mu. Zainab na janye da hannun kaka suka shige cikin wani irin kallon tsana Amal ke binta da shi. Ta rufa musu baya cikin wata muguwar kasala mai tattare da kunya. A nesa da su ta zauna, Zainab na yi mata magana, kallon kirki bata samu daga gare ta ba. Kaka ta katse musu shirin. Ina munafukar take, annamimiya wacce bata san annabi ya faku ba. Na ji duk abin da kike shirin yi. Ban hana ki ba kuma ba zan hana ba, amma muddin kika rabu da yaron nan, to ki tabbatar babu ni babu ki. Kada ma ki sa a ranki kin taɓa sani na a rayuwa. Dama ni ba ke na haifa ba, amma yadda na yi ɗawainiya da ki, na tabbata idan ne miki baki sai ya kama ki. Anya ma Amal kina son gamawa da duniya lafiya kuwa? Zainab na son sanya musu baki, a zafafi Amal ta katse ta.
Ki isa ki raba ni da kakata ba. Na sani ke ce ummul aba'isin komai, kuma idan har da gaske kina tausayin sa, me yasa ba za ki aure shi ba? Tunda na ga har yanzu ko mashinshini baki da shi. Idan Zainab ya taru da kwalla. Da a da ne ta mata wannan furucin da ta yi kuka, yanzu kam ta gode ma Allah. Murmushi kurum tai, kaka suman zaune tai. Haka ta ci gaba da caɓa mata magana ba tare da wani shakka ba. Kaka ta miƙe tsaye tana laliban Amal. Ki kai ni gare ta yau, ko ni ko ita. Ban san ta. Ban san ta shahara haka ba. Ban san haka ta lalace ba, wayyo Allah. Amma dai albasa ba ta halin ruwa ba. Zainab ta so mu tafi. Ta je ta duk abin da ta ga shine zai yi daidai. Amma ni na san ƙarshen ta nadama ne, mummunar nadama kuwa. A ƙofar gate suka kicibis da Anwar riƙe da manyan ledoji a hannu da alamar hidimar su ce. Kaka, ina kuma za ku tafi daga zuwa? Kaka cike da tausayi, yaron nan na san ka yi ƙoƙari kuma ka bi duk ƙa'idojin da ya kamata ka bi da sharuɗɗai. Amma yau na gama ka da Allah, Amal ba ita ce autar mata ba. Akwai mata da yawa da suka fita, ka yi wa Allah ka sawwaƙe mata. Ubangiji zai maka sauyin alheri tun a nan duniya za ka ga sakamako. Shi aure ba a cin amanarsa a kwana lafiya, don haka ina gama ka da Allah ka rabu da ita. Idanunsa fal da ƙwalla, ya tabbata al'amarin Amal azimin ne. Kaka, kada ki damu. Lokaci ne, amma ina ganin har yanzu akwai ƙuriciya a tattare da ita. Komai zai zamo labari, amma ni kada ki damu da ni, zan iya jure duk wani baƙin cikinta. Kuma ina neman alfarma, don Allah ku koma ciki, don Allah kada ka gama ni da Allah. Zai sake magana ta janyo hannun Zainab suka soma tafiya, tilas ya rufa musu baya har zuwa tasha. Ya miƙa wa Zainab ledojin da kuɗin mota. Abbas, na gaji, kowa ya tsane ni, ‘'yan uwanka ba su sona, kaka ta juya min baya, shi kuma gashi ya ƙi rabuwa da ni. Ƙoƙarin rarrashinta ya dinga yi, ki daure, duk wani hali da za su jefa ki na lokaci ƙanƙani ne. Kin taɓa ganin an samu farin ciki ba tare da an sha wuya ba? Musamman ma lamari na soyayya. Idan baki jihadi ba za mu iya rasa junanmu, burinmu ba zai cika ba. Ki yi haƙuri, ki cire duk wata damuwa a ranki. Kin ji, na san tashin hankalinki, kaka ta juya miki baya. Dan ki ce za ki haƙura ki zauna da shi saboda ki faranta mata, lokacinta a duniya ƙalilan ne. Shekaru sun taru, in ta bar duniya ya kenan? Ni ne na san ciwon ki, idan kaka ta mutu zan ci gaba daga inda ta tsaya. Zan zama madadinta. Ba za ki da na sanin kasancewa da ni ba. Don Allah kada ki tsorata da barazanar kaka, ki tausaya mani, kada ki juya min baya. Gub ta ji an fizge wayar, da sauri ta juyo, Anwar ta gani da idanun nan jajir yana faman huci kamar zai mace. Gaba ɗaya ƙoƙarin guduwa take yi, ya finciko ta. Bugunta yake yi babu ji ba gani, bai damu da ihun da take kurmawa ba, dan kansa ya gaji ya ƙyale ta. Ya koma ɗakinsa, kuka yake yi sosai, shin me yasa ya kasa rabuwa da Amal? Kukanta ya karaɗa gidan. Ba zai iya jurewa ba, makullin motarsa ya zara ya fice, gari kawai yake bi a titi ba tare da sanin inda ya dosa ba. Zuciyarsa na raya masa ya tunkari Abbas, sai dai yana kishin Amal, bai son a yi mata baƙar lamba. Ya sani idan ya ɗaga maganar za ta iya yaɗuwa.